Ne al'umma ya kamata su tashi tsaye ga yin addu'a kamar yadda na ce da farko. Wannan gwamnati yanzu halin da take ciki ba abin da take nema in ba addu'a ba, addu'a ta Allah shi riƙa mata, domin addu'o'in da aka yi baya yanzu ana buƙatar fiye da su.
Ranka daɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Duk da mun ci karo a shafin social media, wasu na kiranye cewa a fito, wasu neman wasu mukamai daban-daban, amma dai Allah shi ya ban mu kanshi sani, kuma mu ma muna fata da addu'a Allah shi sa fata ta cika. Ranka daɗe, abin da yake tafe da mu abubuwa ne na siyasa da suka shige duhu. Tabbatar da sabon zababben gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, sai ido ya koma akan shi. Wasu ma ba su san me za su yi ba, sun koma yaya za a yi su samu gindin zama maimakon addu'o'i da ƙoƙarin ita kanta gwamnatin yanzu ta samu gindin zama, yayin da wannan jiha ba sai ai kowa. Honorable Bello Jabaka, me za ka ce mu masu kallon mu dangane da halin da wannan sabon gwamnati mai zuwa da jam'iyyar ku ta PDP take ci a jihar Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na yi farin cikin kawo min wannan ziyara da kuka yi, kuma hakikanin gaskiya ina da maganganun da zan ce. Ita dai wannan sabuwar gwamnati tamu ta PDP, wadda Allah ya ba mu nasara da ta Dauda Lawal Dare PhD ya karɓi wannan mulki. A hakikanin gaskiya akwai ƙudurra cike da zuciyar Dr. Dauda Lawal Dare game ga wannan jihar, ƙudurra na alheri a kula da yanayi da halin da jihar mu ta Zamfara take ciki, wanda yake kowa ya sani. Duk mutumin da anka ce yana da shekara 30, 40 zuwa 50, kowa ya san raɗaɗin da muke ciki jihar Zamfara. A kan haka ne Dr. Dauda Lawal Dare ya ga ya dace ya taso ya taimaki jiha te da mutanen jiha te, ba wai don bukatocin kanshi ba. Mu mun sani, mu kuma ire-irenmu a lura da wannan ƙoƙarin, namijin ƙoƙarin da ya yi na cewa bari ya tashi ya nemi mulkin wannan jiha domin ya taimaki al'ummar wannan jiha da jiha tashi. Mu kuma shi yasa muka ga ya dace, haƙƙi ne kanmu na mu tashi mu goya mishi baya, mu mara mishi, domin la'akari da zuciyar shi mutumin kirki ne, kuma yana da fata mai kyau game ga al'ummar wannan jiha ta Zamfara da kuma ita jihar. La'akari ga taɓarɓarewa arzukanmu da rashin tsaro da ilimi da ya lalace da asibitotanmu da suka lalace da dai sauransu. A kowa ya sani jihar Zamfara ɓangaren tsaro an fatattaki jihar Zamfara, an lalata jihar Zamfara, an gurɓata mu, an kashe wasu, an kori wasu, an ƙona wasu, an ƙona dukiyar wasu. Wannan kaga abin dubawa ne, abin tausayi ne. Ɗan kasuwanmu a kowa shaida ne ya sani, ɗan kasuwanmu duk mutumin da yake da jari na miliyan 10 zuwa miliyan 50 a lokacin Jonathan nan jihar Zamfara, yanzu ina tabbatar ma da wuya in ka tuntuɓe shi ka gan shi da jari na miliyan 5. To kaga duk wannan komawa baya ce. To kuma duk wannan yana daga ɗaya daga cikin abubuwan da Dauda ya tsaya ya nazari, ya ga ya dace ya nemi takara ta gwamna na wannan jihar domin ya farfado da waɗannan abubuwan na 'yan kasuwa, ya ceci al'umma ga halin da suke ciki na ɓangaren tsaro, a asibitotanmu da suka lalace da sauran dai wurare na rayuwar al'umma. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Dauda ya nemi wannan takara. Mu kuma muka ga lallai ya dace mu goya mishi baya, shi yasa muka goya mishi baya. Kaga da ƙarshe dai Allah ya ba mu nasara, mun ci nasara, kuma muna kyakkyawan zato na cewa za a yi gwamnati mai kyau, a al'umma za su ji sauƙi, a Ɓangaren kasuwanci zai farfado. To wannan kenan. Insha Allah muna kyautata zaton al'umma ba su yi zaɓen tumun dare ba, sun yi zaɓen abin da ya dace, kuma da izinin Allah da addu'o'in al'umma da suke yi, mun tabbatar Allah zai riƙa ma Dr. Dauda Lawal Dare, zai mai jagoranci domin ya ciyar da wannan jiha tamu ta Zamfara gaba, insha Allah.
To, abinda ya ɗan shige mana duhu, tun bayan lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana ɗan takararku ya zama zaɓaɓɓen gwamna a jihar Zamfara, sai wasu daga cikin al'umma, ba mu sani ba ko shauƙin ita jam'iyyar ne, da yake a hukumance ba kasafai aka ganin jam'iyyar PDP da riƙe madahun irin wannan iko ba sai irin wannan lokaci. Sai jama'a suka koma neman wasu ƙananan mukamai daban-daban. Wasu za ka gama maimakon a koma ga addu'o'i da kuma ba da goyon baya da shi kwamitin ma da zai tattara bayanai, wanda zai zo ya san menene Zamfara, me aka bar maku, ina aka dosa. Shin matsayinka matashi ɗan kasuwa kuma da tsohon ma'aikacin gwamnati da ya aje, wace shawara za ka ba masu irin wannan tunani na ba a samu kwamiti kaza ba, ko kuma mu muka wahala kaza, maimakon su ba da shawarwari in gwamnati nan ta zauna a samu nasarar da
Alhamdulillah, gaskiya ne. A waɗanda ke ta korafin cewa ba a sa su kwamiti na transition committee ba ko wani sub committee, ya kamata su fahimci cewa shi kwamiti aiki ne, assignment ne aka bashi na wani lokaci na wasu haɗa wasu bayanai, kuma idan ya ya gama to zai ba da report. Sannan ai kwamitin transition committee ba wai ba shi ɗai za a yi ba, kuma ba wai an kai ƙarshe ba ne ba a sake wani abu sai shi. Akwai kwamitota da za a yi nan gaba sosai, akwai kuma ayyuka da za a sa su. Abin da nake so jama'a masu fahimta, yan PDP, in an yi wani kwamiti ba a sa ka ba, to ba haɗa za ka yi ba kai ta damuwa. A'a, waɗannan da aka sa cikin kwamiti, kai musu addu'a, kai musu fata alheri. In dai neman nasara kake ga tafiyar ta PDP, ga kuma tafiyar ta shi Dr. Dauda Lawal Dare, to sai kai musu addu'a Allah ya ba su nasara. Sannan kai ba an mance da kai bane, kai ma wani lokaci in an kai wani kwamiti kuma sai a saka, ko kuma in an ga wani aiki da ya dace da kai kuma sai a saka. Sannan waɗanda suka taso suna neman mukamai a irin ciyamoma na ƙananan hukumomi da sauran wasu mukamai, to ina iya cewa ba su yi sauri ba. Kasancewa shi ɗan siyasa ko da yaushe in ya san yana da rawar da zai taka, to yana da ra'ayi, yana son ya ga an sa shi wannan wurin inda zai taka wannan rawar. To kusan ina ganin duk masu neman mukamai, kusan kowa yana ganin akwai rawar da zai iya takawa, shi yasa suka fito suna neman waɗannan mukamai. To kuma ga tsarin doka ta ƙasa kuma ya halatta a matsayinka na ɗan ƙasa, ɗan siyasa, ka nemi mukami na siyasa a in kana da requirement ɗin da constitution ya tanada. In kana da shi don ka hito ka nema, to ni ina ganin baka aikata laifi ba kuma baka yi sauri ba. Amma dai a ita wannan gwamnati babban buƙata dai a bita da addu'a domin Allah ya riƙa mata, shine.
Ok, to mai girma, za mu so ƙarin haske musamman ko kuma ƙarin jan hankali Al'umma magoya bayan jam'iyyar ku ta PDP, a matsayin ka na jigo na ita wannan jam'iyya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu fa, yanzu ko fara gwamnati ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Wannan kwamiti hakika ya jawo cece kuce musamman tsakanin al'umma ku ta magoya bayan ku na PDP.
Gaskiya ne.
Wani irin ƙarin haske ko kuma ƙarin kira za ka yi ga su al'umma magoya bayan Dr. Dauda Lawal Dare da PDP, ganin cewa sun duƙufa ga yin addu'o'i na samun nasarar wannan gwamnati maimakon cece kuce kan ba shiga cikin kwamitota ba?
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Al'umma ya kamata su tashi tsaye ga yin addu'a kamar yadda na ce da farko. Wannan gwamnati yanzu halin da take ciki, ba abin da take nema in ba addu'a ba, addu'a ta Allah shi riƙa mata, domin addu'o'in da aka yi baya yanzu ana buƙatar fiye da su. To mutanen mu, kiran da muke gare su, a ko da an yi ma laifi, to ka yi haƙuri, ai ba an ƙare ba ne, yanzu aka fara, ko kuma ma in ce ba a ma fara ba, yanzu ne za a fara. Kwamiti na transition committee ba wai shi ba ne ainihin fara gwamnati, in ka fahimce ni. Ai tafiyar yanzu aka fara ta. In ba a sa ka cikin transition committee ba, ba magana cece kuce ba ne. An dai san kai dan PDP ne, an san kayi tafiyar PDP. To in ba a sa ka wani kwamiti ba, za a sa ka wani kwamiti. In ma ba a sa ka kwamiti ba gaba ɗai, a in Allah ya sa kana da rabo kuma Allah ya ci da kai, akwai mukamin da za a yi ma kai da jama'a ka ku amfana, gwamnati ta amfana, kuma ku amfana. To kaga ba magana faɗa ba ce, ba magana cece ku ce ba ne, magana addu'a ce. Su waɗanda aka sa ka yi musu addu'a, kuma ka yi ma kanka addu'a, ka yi ma al'ummar jihar Zamfara addu'a. Eh, shi ne. Sannan su shugabanni waɗanda suka yi setting transition committee, a su ma kiran da zan yi gare su, a akwai buƙatar in an tashi setting committee a gauraya da 'yan siyasa, a gauraya da ma'aikata, a domin a samu nasara. Domin shi ɗan siyasa yana da muhimmanci cikin kwamiti, sannan shi ma ma'aikaci yana da muhimmanci ga kwamiti. To ya kamata a gauraya, sannan a dibi cancinta, ba wai a ce kai an sa ka cikin kwamiti ba kuma an baka ka kawo mutum biyar, kai kuma sai ka tashi ka je ka kawo, kana ka kawo ƙananan yara, ko kuma ka kwaso 'yan APC ma ka sa, ko kuma ka kwaso waɗanda ba su cancanta ba ka sa. To wannan kenan. Su ma ina kira gare su, in an tashi a riƙa duba cancinta domin tafiya tamu ta ci gaba da tafiya ba tare da matsaloli ba. Alhamdulillah.
Za ka ga sadda duk aka yi nasara, aka zaɓi gwamnati, alal misali suna Abuja zaunansu da wasu yare yaransu waɗanda tunaninka bai taɓa baka cewa sun yi irin wannan jam'iyya ba. Waɗanda suka zaɓe ta talakoki ne tarau da sisunsu, aka shiga aka sha kwanan hura da su, aka sha ruwa. Sai da duk aka yi nasara, sai su yi ta kuce-kucen neman mulki da mutanen da aka yi gogoriyo da suka wahala.
Dama a jam'iyyar APC, jam'iyyar PDP ba jam'iyyar APC ba ne, ba jam'iyyar APC ba ce. Sannan shugabannin APC, a shugabannin PDP ba shugabannin APC ba ne. A ko wannan sun yi nan, wannan sun yi nan. Mu mun tabbatar shugabanninmu suna da adalci. Magana wai wani yana can Abuja zaune, an sha rana, an bi dare, an sha raɓa, an wahala, talaka ya wahala, mabiya sun wahala, a ka rasa bacci, ka rasa dukiyarka, rayuwarka ka yi risking ɗinta, wani ya taso daga Abuja ya ce yana son mukami ko mulki. To Dauda ba haka yake ba. In dai harshen da Dauda ke gaya mana magana har yanzu shine, to Dauda ba zai ɗauko wani mutumi daga from nowhere ya mishi mukami ba wanda bai wahala ba. A tunda waɗanda mai wahala ɗin nan akwai waɗanda sun ka cincinta a yi mukaman nan, to ban tunanin da ta Dauda Lawal Dare ya ɗauko wani wanda bai wahala ba, wani mazauni Abuja wanda in ka ɗauko shi nan ka aza, mutumin Zamfara bai san shi ba, bai san ko ɗan gidan wa ba ne, bai san in ka ce ya lissafa ma ward 10 na local government ɗin shi, ba zai iya lissafa masu ba. In ka ce ya faɗa ma manyan 'yan siyasa na local government ɗin shi, ba zai faɗa masu ba. To ban tunanin Dr. Dauda Lawal Dare ya ɗauko su ya musu mukamai ga waɗanda suka wahala, kuma shi ya sani kuma yana kallo, kuma ni na tabbatar ba zai ci amana waɗannan mutane waɗanda suka bi shi ba. Wannan kenan, insha Allah.
Ranka dai, kana magana cancanta cancanta. Wasu da yawa suna ganin cewa ita magoya bayan jam'iyyar ku ta PDP.
Waɗanda na cancantan ba za su iya cike guraben da akwai a gwamnatin jihar Zamfara ba. Ba ganin ko dole sai an tsallaka ga waɗannan makwabta irin other party masu wanka wanda ake kira wanka, ko kuma su 'yan Abuja da ake magana a kan?
To, su dai ita cincinta, ko da yaushe aka ce ma cincinta, a mun san abin da ake nufi da cincinta. Sannan ni na tabbatar mutanen waɗanda suka yi PDP aka yi gwagwarmaya da su, akwai waɗanda suka cincinta wurare daban-daban, sannan kuma in an sa su za su iya. Sannan kuma duk guraben da kake gani a za su cike su, saboda in ka lura gwamnatin Dauda, gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare ba gwamnati ba ce ta hauka ta shirme. Ka zo ka yi SA 1500, wani SA ma bai da ofis, ka gane, ka ɗauki albashi kai ta ba mutum bai da ofis, bai san abin da ya kai ba, shi dai kawai SA ne amma bai da wani portfolio. To ina tunanin gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare ba haka za ta gudanar da tsarin mulkin ta ba.
To, ranka daɗe, a ƙarshe gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
A siyasancen nan jam'iyyar APC ta ƙalubalanci nasarar sabon zababben gwamnan ku a gaban kotu.
Gaskiya ne.
Kuma za ka ci karo da rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta wai a mahangar siyasa ana ganin ma 29 kila ba za a rantsar da zababben gwamnan ku.
Gaskiya ne.
Kana ga dukkan tuna wannan ba kaɗan a ƙarshe wani sako gare ka ga al'ummar?
Maganar ka san shi zaɓe a ko da yaushe in an kai zaɓe na siyasa, a opposition party sai sun nuna cewa ba su yarda an kada su ba. Amma ai da aka je kotu, kana da labarin yadda shari'a aka yi shari'a ko su da suka sa ƙara aka gayyato hukumar zaɓe. Hukumar zaɓe ita abin da ta ce ta dogara gare shi BVAS machine. A kawo BVAS machine a duba, su nan ne madogararsu. Su ko ba wannan suke so ba, abin da suke so a biya musu da bukatunsu. To inda za a ɗauko BVAS machine a duba, kai da kanka ka san fatin da ya ci zaɓe jihar Zamfara.
Matsayina na manemi labari.
Ba wata tantama, ba wata tantama nan ka san wanda ya ci zaɓe. In dai dangwalawa aka yi ga BVAS machine, kai ka san PDP ta ci zaɓe. Wannan no doubt. Duk inda ka je a international observers da local observers da domestic observers duk sun san PDP ita ta ci zaɓe a jihar Zamfara. Sannan kuma ai za ka yi mamaki a ce gwamnati tana mulki an ƙwace mata mulki, wanda yake kai baka da ƙarfi, baka da security hannunka, baka da wani ƙarfi. A ƙarfinka guda ne taimakon da Allah ya ma ya sa matalakawa ra'ayinka cikin zuciyarsu, suka yi tsaye suka zaɓe ka. To ya za a ce kaka da gwamnati in ba gaske? Ya za a yi a ce ka yi ma gwamnati maguɗi? Kaga ba zai yi ba, zai yi ba. Wannan zaɓe ne aka yi mai kyau jihar Zamfara. Kusan ga tarihin siyasar Najeriya, ko kuma in ce siyasar duniya, ina ganin wannan zaɓe da aka yi jihar Zamfara ba a taɓa yin shi ba. Ni ban ma taɓa ganin siyasar da aka yi ba irin ta jihar Zamfara. Ga tarihi in kai researching ba za ka samu irin zaɓen da aka yi jihar Zamfara ba. Talaka ya fito ya zaɓi abin da yake so, kuma ya yi tsaye an jajirce an ga abin nan da aka zaɓa an tabbatar da shi. Kuma su ka san saboda akwai ƙuduri na cin amana cikin rayuwarsu, to ba su samu sa'a na yin maguɗi ba. Duk yunƙurin da za su yi su yi maguɗi, Allah ya taimake mu ba su samu sa'a ba. Sun yi amfani da bandit, sun yi amfani da matasa da makamai, sun yi amfani da jami'an tsaro. To ba abin da ba su yi amfani da shi ba don su ga sun murɗa zaɓe. Allah bai ba sa'a ba, domin muna tare da addu'a, kuma al'umma sun gaji da wannan mulki na zalunci na maguzanci da ake yi. Sun yi tsaye sun zaɓi abin da ya kamata, sun zaɓi cincinta, kuma Allah ya taimake su ya tabbatar mana da wannan cincinta.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma kun ji mu mun tattauna, in za mu ci gaba babu lokaci, amma dai watakila wani lokaci nan gaba insha Allah za mu dawo ga matashi ɗan siyasa jigon jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Kuma muna godiya ƙwarai da gaske a madadin mai gidanmu wanda ba sai na faɗi suna ba, gare su muka koyi wannan aiki, a madadin kowa da kowa, abokan aiki waɗanda aka ji da waɗanda ba a ji ba, a madadin kowa da kowa muke cewa assalamu alaikum, sai wani lokaci.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Kamar yadda wannan tawaga tamu take ɗan shige da fice zagayawa wasu sanannun mutane kuma jigajigan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin karɓar mulki da tattara bayanai na tsohuwar gwamnati zuwa sabuwar gwamnati mai shirin karɓar mulki nan ba da daɗewa ba. Yau Allah cikin ikon shi mun yada zango, ga mu mun iso wajen sanannen ɗan kasuwa a jihar Zamfara, jigo a jam'iyyar PDP wacce za ta soma mulki da yardar Allah nan da kwana 12, wato shine Honorable Bello Muhammad Jabaka. Ranka daɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Duk da mun ci karo a shafin social media, wasu na kiranye cewa a fito, wasu neman wasu mukamai daban-daban, amma dai Allah shi ya ban mu kanshi sani, kuma mu ma muna fata da addu'a Allah shi sa fata ta cika. Ranka daɗe, abin da yake tafe da mu abubuwa ne na siyasa da suka shige duhu. Ba kasafai muka yi irin wannan fira da kai ba jehi jefi, amma dai mukan zo. Jam'iyyar ku ta PDP, tun lokacin da aka tabbatar da sabon zababben gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, sai ido ya koma akan shi, wasu ma ba su san me za su yi ba, sun koma yaya za a yi su samu gindin zama maimakon addu'o'i da ƙoƙarin ita kanta gwamnatin yanzu ta samu gindin zama. Yayin da wannan jiha ba sai an ma kowa bayani ba irin kassara ta da aka yi, kama daga sha'anin tattalin arziki, tsaro da wasu al'amura na rayuwa.
Gaskiya ne.
Honorable Bello Jabaka, me za ka ce ma masu kallon mu dangane da halin da wannan sabuwar gwamnati mai zuwa da jam'iyyar ku ta PDP take ci a jihar Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na yi farin cikin kawo min wannan ziyara da kuka yi, kuma hakikanin gaskiya ina da maganganun da zan ce. Ita dai wannan sabuwar gwamnati tamu ta PDP, wadda Allah ya ba mu nasara da ta Dauda Lawal Dare PhD ya karɓi wannan mulki. A hakikanin gaskiya akwai ƙudurra cike da zuciyar Dr. Dauda Lawal Dare game ga wannan jihar, ƙudurra na alheri a kula da yanayi da halin da jihar mu ta Zamfara take ciki, wanda yake kowa ya sani. Duk mutumin da anka ce yana da shekara 30, 40 zuwa 50, kowa ya san raɗaɗin da muke ciki jihar Zamfara. A kan haka ne Dr. Dauda Lawal Dare ya ga ya dace ya taso ya taimaki jiha te da mutanen jiha te, ba wai don bukatocin kanshi ba. Mu mun sani, mu kuma ire-irenmu a lura da wannan ƙoƙarin, namijin ƙoƙarin da ya yi na cewa bari ya tashi ya nemi mulkin wannan jiha domin ya taimaki al'ummar wannan jiha da jiha tashi. Mu kuma shi yasa muka ga ya dace, haƙƙi ne kanmu na mu tashi mu goya mishi baya, mu mara mishi, domin la'akari da zuciyar shi mutumin kirki ne, kuma yana da fata mai kyau game ga al'ummar wannan jiha ta Zamfara da kuma ita jihar. La'akari ga taɓarɓarewa arzikanmu da rashin tsaro da ilimi da ya lalace da asibitotanmu da suka lalace da dai sauransu. A kowa ya sani jihar Zamfara ɓangaren tsaro an fatattaki jihar Zamfara, an lalata jihar Zamfara, an gurɓata mu, an kashe wasu, an kori wasu, an ƙona wasu, an ƙona dukiyar wasu. Wannan kaga abin dubawa ne, abin tausayi ne. Ɗan kasuwanmu a kowa shaida ne ya sani, ɗan kasuwanmu duk mutumin da yake da jari na miliyan 10 zuwa miliyan 50 a lokacin Jonathan, Nan jihar Zamfara yanzu ina tabbatar ma da wuya in ka tuntuɓe shi ka gan shi da jari na miliyan 5. To kaga duk wannan komawa baya ce. To kuma duk wannan yana daga ɗaya daga cikin abubuwan da Dauda ya tsaya ya nazari, ya ga ya dace ya nemi takara ta gwamna na wannan jihar domin ya farfado da waɗannan abubuwan na 'yan kasuwa, ya ceci al'umma ga halin da suke ciki na ɓangaren tsaro, a asibitocinmu da suka lalace da sauran dai wurare na rayuwar al'umma. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Dauda ya nemi wannan takara. Mu kuma muka ga lallai ya dace mu goya mishi baya, shi yasa muka goya mishi baya. Kaga da ƙarshe dai Allah ya ba mu nasara, mun ci nasara, kuma muna kyakkyawan zato na cewa za a yi gwamnati mai kyau, a al'umma za su ji sauƙi, a ɓangaren kasuwanci zai farfaɗo. To wannan kenan. Insha Allahu muna kyautata zaton a al'umma ba su yi zaɓen tumun dare ba, sun yi zaɓen abin da ya dace, kuma da izinin Allah da addu'o'in al'umma da suke yi, mun tabbatar Allah zai riƙa ma Dr. Dauda Lawal Dare, zai mai jagoranci domin ya ciyar da wannan jiha tamu ta Zamfara gaba, insha Allah.
To abinda ya dan shige mana duhu, tun bayan lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana ɗan takararku ya zama zaɓaɓɓen gwamna a jihar Zamfara, sai wasu daga cikin al'umma, ba mu sani ba ko shauƙin ita jam'iyyar ne da yake a hukumance ba kasafai aka ganin jam'iyyar, ɗan kasuwa kuma da tsohon ma'aikacin gwamnati da ya aje, wace shawara za ka ba masu irin wannan tunani na ba a samu kwamiti kaza ba, ko kuma mu muka wahala kaza, maimakon su ba da shawarwari in gwamnati nan ta zauna a samu nasarar da
Alhamdulillah, gaskiya ne. A waɗanda ke ta ƙorafin cewa ba a sa su kwamiti na transition committee ba ko wani sub committee, ya kamata su fahimci cewa shi kwamiti aiki ne a samun ne aka bashi na wani lokaci na wasu haɗa wasu bayanai, kuma idan ya gama to zai ba da report. Sannan ai kwamitin transition committee ba wai ba shi ɗai za a yi ba, kuma ba wai an kai ƙarshe ba ne ba a sake wani abu sai shi. Akwai kwamitota da za a yi nan gaba sosai, akwai kuma ayyuka da za a sa su. Abin da nake so jama'a masu fahimta, yan PDP, in an yi wani kwamiti ba a sa ka ba, to ba haɗa za ka yi ba kai ta damuwa. A'a, waɗannan da aka sa cikin kwamiti, kai musu addu'a, kai musu fata alheri. In dai neman nasara kake ga tafiyar ta PDP, ga kuma tafiyar ta shi Dr. Dauda Lawal Dare, to sai kai musu addu'a Allah ya ba su nasara. Sannan kai ba an mance da kai bane, kai ma wani lokaci in an kai wani kwamiti kuma sai a saka, ko kuma in an ga wani aiki da ya dace da kai kuma sai a saka. Sannan waɗanda suka taso suna neman mukamai a irin ciyamoma na ƙananan hukumomi da sauran wasu mukamai, to ina iya cewa ba su yi sauri ba. Kasancewa shi ɗan siyasa ko da yaushe in ya san yana da rawar da zai taka, to yana da ra'ayi, yana son ya ga an sa shi wannan wurin inda zai taka wannan rawar. To kusan ina ganin duk masu neman mukamai kusan kowa yana ganin akwai rawar da zai iya takawa, shi yasa suka fito suna neman waɗannan mukamai. To kuma ga tsarin doka ta ƙasa kuma ya halatta a matsayinka na ɗan ƙasa ɗan siyasa ka nemi mukami na siyasa a in kana da requirement ɗin da constitution ya tanada. In kana da shi don ka hito ka nema, to ni ina ganin baka aikata laifi ba kuma baka yi sauri ba. Amma dai a ita wannan gwamnati babban buƙata dai a bita da addu'a domin Allah ya riƙa mata, shine.
Ok, to mai girma, za mu so ƙarin haske musamman ko kuma ƙarin jan hankali ga al'umma magoya bayan jam'iyyar ku ta PDP a matsayin na jigo na ita wannan jam'iyya.
Gaskiya Gaskiya.
Yanzu fa Yanzu ko fara gwamnati ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Wannan kwamiti hakika ya jawo cece kuce, musamman tsakanin al'umma ku ta magoya bayan ku na PDP.
Gaskiya ne.
Wani irin ƙarin haske ko kuma ƙarin kira za ka yi ga su al'umma magoya bayan Dr. Dauda Lawal Dare da PDP, ganin cewa sun duƙufa ga yin addu'o'i na samun nasarar wannan gwamnati maimakon cece kuce kan ba shiga cikin kwamitota ba?
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Al'umma ya kamata su tashi tsaye ga yin addu'a kamar yadda na ce da farko. Wannan gwamnati yanzu halin da take ciki, ba abin da take nema in ba addu'a ba, addu'a ta Allah shi riƙa mata, domin addu'o'in da aka yi baya yanzu ana buƙatar fiye da su. To mutanen mu, kiran da nake gare su, a ko da an yi ma laifi, to ka yi haƙuri, ai ba an ƙare ba ne, yanzu aka fara, ko kuma ma in ce ba a ma fara ba, yanzu ne za a fara. Kwamiti na transition committee ba wai shi ba ne ainihin fara gwamnati, in ka fahimce ni. Ai tafiyar yanzu aka fara ta. In ba a sa ka cikin transition committee ba, ba magana cece kuce ba ne. An dai san kai dan PDP ne, an san kayi tafiyar PDP. To in ba a sa ka wani kwamiti ba, za a sa ka wani kwamiti. In ma ba a sa ka kwamiti ba gaba ɗai, a in Allah ya sa kana da rabo kuma Allah ya ci da kai, akwai mukamin da za a yi ma kai da jama'a ka ku amfana, gwamnati ta amfana, kuma ku amfana. To kaga ba magana faɗa ba ce, ba magana cece ku ce ba ne, magana addu'a ce. Su waɗanda aka sa ka yi musu addu'a, kuma ka yi ma kanka addu'a, ka yi ma al'ummar jihar Zamfara addu'a. Eh, shi ne. Sannan su shugabanni waɗanda suka yi setting transition committee, a su ma kiran da zan yi gare su, a akwai buƙatar in an tashi setting committee a gauraya da 'yan siyasa, a gauraya da ma'aikata, a domin a samu nasara. Domin shi ɗan siyasa yana da muhimmanci cikin kwamiti, sannan shi ma ma'aikaci yana da muhimmanci ga kwamiti. To ya kamata a gauraya, sannan a dibi cancinta, ba wai a ce kai an sa ka cikin kwamiti ba kuma an baka ka kawo mutum biyar, kai kuma sai ka tashi ka je ka kawo, kana ka kawo ƙananan yara, ko kuma ka kwaso 'yan APC ma ka sa, ko kuma ka kwaso waɗanda ba su cancanta ba ka sa. To wannan kenan.